Na Nihayatul Alam, littafi da yake magana akan alamomin tashin alkiyama, wato abubuwan da za su faru gab da tashin alkiyama wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata su. Idan ba mu manta ba, muna shafi na 226, shafi na 226, muna magana akan fitowar dujal, bayyanar dujal. Idan muka duba a baya, malam ya yi mana bayani akan wane ne dujal ɗin, sannan kuma me yasa aka ambace shi da dujal ɗin. Sannan muka yi ƙissatu Ibn Sayyad, wanda wasu suke gani kamar shine dujal. Sannan kuma muka yi magana da a hadisai da ayoyi da suke tabbatar da bayyanar dujal, da kuma shubuhohin waɗanda suke gani dujal ba zai bayyana ba. To yanzu malam inda za mu tashi shine alhadath qabla khurujid dajjal, abubuwa da za su faru kafin fitar bayyanar dujal. Shine al-ahdath qabla khurujid dajjal. Akwai wasu abubuwa da za su afku kafin dujal ya bayyana. Itmin abinda ake nufi a nan gun kenan, wato sai waɗannan ababen sun bayyana sannan dujal zai bayyana. An Nafi ibn Utuba ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, an karɓo daga Nafi ɗan Utuba ɗan Ibn Abi Waqqas, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce. Waɗannan hadisan da zamu rinka karantawa tun daga baya har zuwa yanzu suna nuna gasgatar annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan ababe da zamu ji yanzu da wanda muka ji baya da kuma wanda zamu ji a gaba, manzala ya faɗe su shekara 1400 da kusan 50 da wani abu. Ba ma lokacin babu wani maganar littafi, babu wani maganar wuta, babu wani maganar kyamara, babu wani maganar social media, babu wani TV, babu wani hanyar sadarwa, ba jirgin sama, ba titina, ba komai. Manzala sallallahu alaihi wasallam ba wani bincike, ba wani laboratory na bincike ko wani abu. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sahara, inda kwata-kwata ma wajen da ba sa ba karatu muhimmanci, kwata-kwata ba ma a karatu, jahiliya ce, sai ka tara mutum 1000 da kyar za ka samu mutum ɗaya wanda zai iya rubutu. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yace mu al'umma ce ummiya, wadda ba ta rubuta ba ta karantawa. Amma ya zo da waɗannan ababen kuma suke bayyana. To wannan zai tabbatar ma da cewa haƙiƙa wahayi ake mar, kuma haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan. Sannan kuma wannan labarurrukan da zamu karanta yanzu, zamu ga cewa a addinin Christianity da yake tun Injila ita ma ta tattauna da irin wannan abin. Addinin Yahudawa sun tattauna a irin wannan. Shi yasa za mu zo yanzu mu ga bambanci tsakanin abin da Yahudawa suke kudurewa da shi, da abin da Kiristoci suke kudurewa da shi, da abin da Musulmi suka kudure da shi, da kuma menene gaskiya al'amarin. Su littattafansu an jirkita su, amma mu ko muna da source wanda aka kiyaye shi, wanda shi yake bayyana mana da cewa addinin nan gabaki ɗayansa a haɗe yake. An yi Yahudanci lokacinsa ya tafi, an yi Kiristanci lokacinsa ya tafi, an aiko annabin ƙarshen zamani. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taghzuna jaziratal arab fayaftahuha Allah. Ya ce za ku yaƙi jazirar Larabawa. Jazirar Larabawa wannan ɗin da ake cewa wannan Aljazira, wannan island ɗin nan na Larabawa gabaki ɗan Middle East, ko kuma yanzu ana ce musu Khalij. To wannan Gulf country ɗin ko kuma Khalij ɗin ko kuma waɗannan dai tun daga ƙasashen Larabawa, in ka ɗauko Saudiya, abin da ya iyakar Afirka, iyakarsu da Sudan, iyakarsu da Misira, iyakarsu da, in ka tafi iyakarsu da Palestine, in ka tafi iyakarsu da irin ƙasashen China ɗin nan. To duk waɗannan abin da su ne Jaziratul Arab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai a buɗe muku, ya ce za ku buɗe ta. Sawa'un yana raye an buɗe Makka, an buɗe Madina, bayan ya rasu an buɗe Yamama, an buɗe Yaman, an buɗe sanda ya zamanto kafin khalifancin Sayyidina Umar, lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar da lokacin khalifancin Umar, babu wani kafiri ɗan asalin Jaziratul Arab, daga musulmi sai munafikai. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa daman ya faɗa, ya ce ku fitar daga kafirai daga Jaziratul Arab. Ko sahabbai ya kunkunan da suka yi sadda suka fitar da dukkan wasu waɗanda suke ba musulmi ba a Jaziratul Arab. Sannan ya ce Allah zai buɗa muku. Kaga kenan manzo Allah bayan ya rasu an buɗe Jaziratul Arab gabaki ɗaya. Sai ce summa, sannan taghzunal Farisa wa yaftahu Allah. Allah madaukakin sarki zai buɗe muku Faris. Ƙasar Farisa wata ita ma babbar daula ce ta Furus, wanda yanzu ake kiranta Iran. To Allah zai buɗe muku ita, za ku yaƙe su, fa yaftahuha Allah, Allah zai buɗe muku. Shi yasa aka yaƙin Qadisiyya. A yaƙin Qadisiyya aka buɗe Farisa, wadda babbar daula ce a lokacin, dan daga daular Rum sai ta Farisa, wato suna cikin daula ta biyu a super power na duniya a lokacin Farisa. Kowa ya san yaƙin da aka yi na Qadisiyya, yaƙin Khalid bin Walid, da gumurzin da aka faɗa, da abubuwan da aka yi da tactics na yaƙi, wanda in muka zo yaƙin Qadisiyya zaka ji yadda musulmi suka yi suka buɗe. To alhamdulillahi, a lokacin sahabbai ɗin nan, lokacin Umar bin Khattab, an buɗe Farisa kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Thumma taghzuna Ruma, sannan za ku yaƙi Rum, fa yaftahuha Allahu, Allah ya buɗe muku ita. Rum su ne dukkan ƙasashen da suke ƙarƙashin Kiristoci, tun daga in ka zo tun daga Falasɗin, Misir da abin da ya kamu Suriya suna da daula a ciki, da ka shiga ka tsallaka ruwa Andalus da menene da Rum, duk waɗannan ababen. Shi yasa idan aka ce Rum su ne Europe country a yanzu, in ka ji ana cewa Rum, to daular Europe a lokacin har ta tsallako fa, domin Dimash su wannan Palestine su Isra'il su waye, dukkan wannan a ƙarƙashin su suke. To aka kore su daga nan, kuma aka je aka rusa daular su ta Rum. Allah ya buɗa muku. Thumma taghzuna Dajjal, sannan za ku yaƙi Dujal, fa yaftahu Allah, Allah ya buɗe muku, ya buɗa muku. Ai al-makan allazi fihi Dajjal, inda Dujal yake, wal qaumul ladzi, da mutanen da suke Dujal, za ku yaƙe su, Allah madaukakin sarki ya buɗa muku. Kaga manzo Allah ya faɗi waɗannan abubuwan guda huɗu, duk kuma sun afku. An buɗe Jaziratul Arab, an buɗe Farisa, an buɗe Rum. To Dajjal ne ake jira, wanda ga dukkan maganganu da muka yi zamu ji har yanzu Dujal bai bayyana ba. Amma Mu'adh bin Jabal anna Rasulullah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, an kamso daga Mu'adh dan Jabal yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun karanta wannan hadisin a baya, Umranu Baitul Maqdis, lokacin da Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, Qudus kenan, za ta haɓaka. Domin Umran malamai suka ce za ta tumbatsa da mutane da gidaddaji. Falasɗin a yanzu da duk yankin wannan lokacin da zai tumbatsa gidaddaji da mutane da technology, yayi ya zama haɗaɗɗen birni da ba irin shi, shine Umranu Baitul Maqdis. Kharabu Yasriba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace to lokacin kuma Madina, rushewar Madina ta zo. Me rushewar Madina? Malamai suka ce a lokacin in ma rushewarta ya zamanto Madina gabaki ɗaya babu sukan, babu masu zama a cikinta, Za a tafi a batta, ba a zuwa wajenta saboda yaƙin da ake yi. Domin shi yasa malamai suka ce daga Baitul Maqdis ɗin nan, su waɗanda suka gina Baitul Maqdis za su kai hari har su kai farmaki har Madina. Ya zama a garin Madina ma babu abin da kake sai ɗaiɗaikun mutane da su zakuna, su kuraye, su suke rayuwa. An kori musulmi, an yi fatatar da masallacin manzo Allah, an yi komai. Manzo Allah ya ce haka zai faru. Wa kharabu Yasriba, lokacin kuma da Yasrib ɗin nan za a lalata Madina kenan, khurujul malhama, to a lokacin za a yi yaƙi mai girma ba taɓa yin sa a duniya ba. Za a yi yaƙi mai girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaƙin da ba a taɓa yin sa a duniya ba. Khurujul malhama, lokacin kuma da wannan yaƙin za a buga shi tsakanin musulmi da kiristoci da Europe da Rum, ya ce fatuhu Qustantiniya, za a buɗe Qustantiniya, shine Istanbul, za a buɗe Turkiya. Shi yasa malamai suke cewa a yaƙin da za a yi bayan an ci duk ƙasashen musulmi, hatta Turkiya ta koma ƙarƙashin arna, wannan taki da muke gani ɗin da sauran garurukan musulmi, to za a buɗe Turkiya. Ya ce wa Fathul Qustantiniya, lokacin kuma da aka buɗe Turkiya, wato an amshe duk garurukan musulmi, an ƙwace su, to kuma sai kurujin Dajjal, sai Dujal ya bayyana, sai Annabi Isa ya sako a yi faɗan da za a yi da Dujal ɗin. Shi yasa malam ya ce wa qabla khurujid Dajjal, kamar manzala nan yana nuna mana kafin Dujal ya bayyana, takthurul hurub, za a yi yaƙuna da dama masu yawa. Don duk wanda ma kake zaton wai duniya za a daina yaƙi, to kai wahalar da kanka kake, sai dai a huta a dawo. Za a yi ta yaƙi. Manzo Allah ya ce bainal muslimina war rum wan nasara, tsakanin musulmi da kiristoci da 'yan Rum, su ne Europe. Domin mun karanta a hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan malhamar da za a yi yaƙi, sai duk wani kafiri da kirista da behude da duk wani kafiri ya zo wannan wajen domin a haɗa a rushe musulunci. Allah zai haɗa jiyushin Rum da baki ɗaya Europe ɗin nan za su kawo sojojinsu, America da baki ɗaya kiristocin duniya, nan Najeriya, Uganda, ina ne, duk za su kai gudunmuwa na sojoji. Ga baki ɗaya abubuwa za su haɗu a wannan. Sannan kuma musulmi ma ga baki ɗaya za su to suka ce da za a yi malhama ɗin. Kafin wannan za a yaƙi da dama, za a yi yaƙunƙuna kala-kala. Wa yantasirul muslimuna, musulmi su ci nasara. Kaga duk wannan yaƙin zai zo, za a kashe mutane da yawa, za a yi duk abin da aka yi, za a yi ta yaƙin wannan, ba ji ba gani. To sai kuma wani hadisin da yake ba mu labarin wani abu kuma da zai faru, wanda malamai suna ta bayani a kansa, shi ya yake. In ka duba sharhun dukkan kutubu sitta da yawa daga cikin littattafan, tunda hadisi ne Imamu Muslim ya rubuto, Imamu Nawawi, su sun yi sharhi a kansa da yawa. Kuma har yanzu da yake dai manzala bai faɗi lokacin ba, bai faɗi tayin ba, duk za mu ɗauka hashashe ake. Kuma wannan abin da za mu karanta na wannan hadisin, kai ka ce yau manzala sallallahu alaihi wasallam yake magana. Haɗuwar da za a yi, da yaƙin da za a yi, da abubuwan da za a yi. Kuma wannan shine aƙidar da na ce muku Yahudawa suna da ita, Kiristoci suna da ita, Musulmi suna da ita, kuma kowa daban-daban yake ambatanta. Duk da yake a ƙarshe Kiristoci da Yahudawa da duk wasu masu addinin Buzu da sauransu za su haɗe domin yaƙar musulmi. Ya ce an zi mihmari rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga wani mutum daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi zi mihmari, a wata ruwaya zi makhbari alhabashi, mutumin Habasha ne.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam an dawo daga yaƙi yana zaune, sai wasu mutane suka fito, duk sun sa irin rigar gan abin nan, tufafin fata, sun zo da su, suka tambaye shi, suna tambaye shi dangane da hudina. Hudina shine kamar irin abin yarjejeniyar ɗaga yaƙi. Ana yaƙi a ce an dakatar, kamar yanzu yadda muke gani ana yaƙi da Iran da Amerika, a ce an yi huduna ta kwana 60, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Da sulhu da arna ya zai kasance? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satusalihuna ruma sulhan aminan, za ku yi sulhu da mutanen Rum. Mun ce mutanen Rum su waye? Europe, Kiristoci da Yahudawa da wanda suka haɗu, duk wannan su ne Rum. Za ku yi sulhu tare da su, amintaccen sulhu wanda ba yaƙi. Fataghzuna antum wahum aduwan min wara'ikum, yace ku da su ma ku haɗu ku yaƙi wani maƙiyi wanda yake bayan ku. Wato akwai wani maƙiyi mushtarak wanda aka haɗu, wanda yake yaƙi, zai yaƙi musulmi. To kuma idan ya zo da musulmi da kiristoci da Yahudawa da menene, duk yaƙarsu zai yi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace za ku haɗu domin ku yaƙi wannan. Fatansuruna, sai ku samu nasara. Watagnamuna, sai ku samu ganima. Wa taslimuna, kuma salin alin ba abin da ya taɓa ku, kun dawo. Summa tarji'un, sannan ku dawo. Hatta tanzilu bi marjin zi tululun tululin, har sai kun dawo da wani waje maraj wanda ake ce mishi wannan wajen za ku zo ku haɗu da shi, wani waje ne wanda yake ƙasa ce mai faɗi wadda take da bishiyoyi, zitalulin, a wani waje a sama murtafa wanda yake waje mai tsayawa, wato wani waje ne in mayaƙa sun zo za su zo su huta. Wajen yana da dausayi, sannan kuma a tudu yake, yanda duk wanda ya taho kana ganin sa. Fayarfa'u rajulun min ahlin nasraniyya as-salib, sai wani daga cikin mutanen kiristoci sai ya ɗaga cross. Fa yaqulu ghalaba as-salibu, sai ce cross yayi rinjaye. Fa yaghdabu rajulun min al-muslimina, sai wani daga cikin musulmi ya ji haushi, fa yaduquhu, sai ya zo ya kakkarya cross din ya kashe wannan mutumin. Fa inda zalika tagduru rum wa tajma'u lil malhama. To a wannan lokacin sai Yahudawa da Kiristoci da kowa da komai su taru su warware wannan alkawarin da aka yi tsakaninsu da musulmi, sannan sai su haɗu domin yaƙi. To su kuma musulmi a lokacin sai su haɗu safful sahu ɗaya ga baki ɗayansu, to sai a yi wannan malhama ɗin. Wa zada ba'dhum, wasu suka ruwaito suka ƙara a wata ruwayoyin, fa yasirul muslimina ila aslihatihim, sai musulmi su yi gudu su ɗauki makamansu. Fayagtasilun, amma fayaqtatilun ne ma'ar rum, fayaqtatulun ne anan sai aka sa fayagtasilun, sai a gyara fayaqtatulun, sai a yi ta faɗa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Fayukrimullahu tilka isaba bi shahada, sai waɗannan mutanen sai Allah madaukakin sarki ya karrama su da shahada, sai kuma wasu su ci galaba akan Yahudawa. To shin yaƙin da za a yi, shi yasa malamai wajen sharhi suke ta tunanin wani irin yaƙi ne. Shin da aka ce da kiristoci da musulmi za su yi sulhu kuma su yaƙi, su yaƙi wa? Duk Malaman baya wasu suna ganin cewa a'a, za su haɗu su yaƙi mutanen Rasha ko mutanen China ko mutanen abubuwa ko wasu ko kuma mutanen Farisa, za su haɗu su yaƙe su. Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan wasu mutane ne ko masu bautar abin da ba su yarda da addinin Allah ba na sama, sun yarda da buzaye, buziya ne, menene menene, za a haɗu a yaƙe su. To in an haɗu an yaƙe su, sai kuma musulmi su zo su gwamza kwara da wannan rundunar ta wa'anda ba musulmi ba, sai a ci nasara. To dai amma da yawa daga cikin malamai suka tafi cewa manzala ya ba da labari, bai baɗi suwaye za a yaƙa ba. Da haka duk sai dai a yi ta kame kame har sai lokacin ya zo. Bai faɗi ba, haka ya ce za ku yaƙi maƙiyanku, bai faɗa ba. To amma a wannan da yawa daga cikin su Yahudawa a wannan yaƙin, mu a matsayinmu na musulmi, abin da muka yi itikadi da shi, muka yadda da shi, shine Yahudawa da Kiristoci za su haɗu domin yaƙar musulmi. A cikin wannan yaƙin da ake ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, silsila, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har wani yaƙi ya fito wanda musulmi da Kiristoci za su ga cewa wannan yaƙin fa in ba su haɗu ba, waɗannan mutanen da suka fito za su haɗe su, su kashe su ga baki ɗaya. To bayan kuma sun haɗu ɗin sun kashe da waɗannan waɗanda sun ci nasara a kansu, to kuma da yake aƙida da addini ba ɗaya ba ne ba, to a nan wani zai tashi ya nuna cewa ai wannan da falalar cross ne aka ci nasara. To wannan kuma wannan musulmi ɗin ya ji haushin wannan, ya tashi ya kashe shi, kuma sai a yaƙi malhama kubura wadda musulmi za su ci nasara, ya zamanto babu wani addini sai na musulunci. Sannan daga ƙarshe kuma Dajjal ya fito. Su kuma a Yahudanci suna ganin cewa a Yahudawa suna da wani abu da ake ce masa Hirmajidun, wanda a Turanci ake mata Armageddon, yaƙin Armageddon. Yanzu in kuna jin Tura suna magana, Turawan America, Turawan Europe, za su ce da hannun wasu a Isra'ila ɗin Yahuda suna za ka ga ana hira da su, su ce mu ba yi imani da wani Armageddon ba, Armageddon ba. Armageddon, wannan Armageddon ɗin da turanci ne ake cewa, amma da Larabci har ko hir ko hadod. To abu da ake nufi aljabal, wani dutse ne. Shi kuma Majdun ɗin nan wani waje ne a cikin Falasɗin, wadi ne, wani tsakanin dutse da dutse ne a cikin Falasɗin. To su kuma a Yahudanci suna ganin cewa abin da suka yi imani da shi, wannan yaƙin shine tsakanin alkhairi ne da sharri. Kiristoci da Yahudawa su ne suke tafiya alkhairin duniya, musulmi kuma su ne sharri. Za su yaƙi musulmi ga baki ɗaya su kashe su, ya zamanto ba musulunci kwata-kwata. To wannan zai ba da dama Annabi Isa ya sauka. Bayan Dujal ya sauka, Annabi Isa ya sauka ya kashe Dujal, ya zamanto ba abin da ake a addini a duniya sai Kiristanci a wajen Kiristoci. Su kuma a Yahudawa ba abin da ake sai Yahudanci. Yahuda suna da Armageddon ɗin nan, sannan su ma Kiristoci suna yi. Daga cikin Yahudawa da Kiristocin Sahayina, Zionism, 'yan Zionism, to sun yi imani akan wannan. Ta haka suke ganin cewa wannan yaƙin da za a yi shine yaƙi na ƙarshe da duniya za ta tashi. To shi yasa da yawa za ka ga wasu Turawa wasu suna jin tsoron yaƙin. Wani ba za a ja ba na yaƙin Armageddon ɗin. Wannan rubuce ke a Taura, rubuce a wasu littattafai nasu, a rubuce a cikin Injila, a rubuce. Shi yasa kaga su da yawa daga cikin Su wannan da suke assasa yaƙi a Isra'ila, to wannan suka yi imani da shi, suna ganin dama ce da za su gama da dukkan musulmi. Shi yasa za ka ga yanzu suna raƙar Iran, suna yaƙar Lebanon, suna yaƙar Syria. Kuma kun ji dai ƙarara abin da muke faɗa, sun fito sun ce daga wannan yaƙin sai Turkiya, sai Misira, sai Pakistan, duk wannan ƙarshen yaƙin. Kaga kenan baka san ma inda yaƙin zai tsaya ba. Wataƙila shi ne mu kuma wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wataƙila kuma a'a, za a zo a danne su, a kore su daga wajen, sannan kuma a dawo a yi wannan yaƙin. Wato ba wanda zai iya tabbatar ma wannan yaƙin da ake shine wannan na malhama ɗin ta ƙarshe, sai dai hasashe, domin zai iya yiwa yaƙunƙunan ne aka fara, da an yi wannan yaƙin, a yi wannan yaƙin, a yi wannan yaƙin, tunda dai matuƙar dai wannan Yahudawan suna nan wajen, to ba za su bar musulmi su zauna lafiya ba, ba za su taɓa barin musulmi su zauna lafiya ba. Kaga dai yanzu yaƙin da ake yi da Lebanon, da 'yan Hezbollah da Lebanon, yaƙin da ake yi da 'yan, har yanzu yaƙin kuma Gaza bai ƙare ba, har yanzu muƙawama, duk da yake an tsagaita wuta, an ce an tsagaita, an daina yaƙi a yarjejeniya, amma duk wani chance da Yahuda suke samu, da yake su ba ruwansu da wani yarjejeniya, ba ruwansu da wani alkawari, ba ruwansu da duniya ta tsaya, in suka samu sai sun yi kai hari, sai sun yi kisa. Kwanan nan ma suka kashe shugaban Hamas ɗin na nan Gaza, Haddad. To kaga wannan yake nuna ma cewa yaƙin ana yin shi ne. Ga yanzu yanda yaƙi ya yi tsamari tsakaninsu da Hezbollah, a ce an taƙaita wuta, an yi kaza, an yi kaza. Gwamnati da yake gwamnatocin da yawa daga cikin su munafukai ne. Gwamnatin ta Lebanon ta ce ta je ta waƙa, ta yi signing na peace, na zaman lafiya za a yi da Isra'ila, amma kuma ana kai hari. Ga kuma yaƙi an tsagaita wuta, amma duk da haka fa kwanakin baya ma mun ji yadda aka kai hari Iran suka yi martani. Kuma mun ga su hadafinsu na gaba har suna magana Turkiya, suna magana Misr, kuma duk wannan ƙasashen ba za su sha ba sai an zo an yaƙin dole, tunda su ɗaya daga cikin abubuwan da suke so su mallaki Middle East gabaki ɗaya, zamanto babu wata ƙasa wadda za ta iya ɗaga hannu a Middle East, babu wata ƙasa wadda za ta ja da su. Kuma wannan Isra'ilar kubra ɗin, biggest Isra'il wannan da za su yi ɗin, ta shafe duk waɗannan ƙasashen, kuma ta shigo har wajen Madina, tunda suna ganin yankin Khaibara ma nasu ne, ƙasarsu ce. Kaga maganan ma a tsaya da yaƙi da irin wannan hadisan da hadisan da za mu karanta a gaba, za mu ji cewa a ƙarshen duniya idan ta zo yaƙi ne za a yi ta yi daga wannan sai wannan. Duk kuma wannan baka da yaƙinin ka ce shine na ƙarshe. Wasu da yawa sun faɗa ɗin nan yaƙin nan da za a yi shine na ƙarshe. To amma ina, ai duniya ba wanda ya san ina ne ƙarshenta. Shi yasa wasu da yawa daga cikin malamai wanda suke rubuta ahdasu sa'a ɗin nan, abubuwan da zai faru a tashin alkiyama, suna ganin wannan yaƙin bidaya ne, farko ne. Akwai yaƙunƙuna wanda suka fi su girma a gaba za a yi. Kuma da abin tasrihat, abubuwan da suke faɗa haka yake nunawa. Tunda yanzu Allah Allah suke su gama da Iran, wanda la qaddara Allah, Allah kai ba su nasara, Allah tozarta su, Allah sa a nan za su tsaya shekara 100 mai zuwa, Allah sa a fatattaka su ma sai wani karnin wanda za su zo su ƙara haɗuwa su zo don su ceci kansu, a ƙara fatattaka su. Tunda su abin nan in sun gama da nan ma Turkiya za su nufa, wanda Turkiya kuma ai da kanshi wani khabirul kwanan nan da aka yaƙi aka yi hira da wani ɗaya daga cikin manya-manyan su wanda yake ya riƙe ma shugaban Mossad na duniya. An hira da shi, kowa ya ji yana cewa yaƙin gaba yaƙi ne ƙawi mai ƙarfi.
Domin za mu zo mu yaƙi da Turkiya. Wannan ya bayu ai kaga Turkiya har ta bayyanar da ƙarfinta, ta fito da sawarik, ta fito da abubuwanta, ta fito da abubuwan da drop da motocin yaƙi da abubuwa, ta nuna ƙarfinta, domin wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin turhibuna bihi aduwakum wa aduwallahi wa aduwakum. Dole sai ka tanadar wa kanka ƙarfi, shi yasa suka bi. Kuma in kana da ƙarfi, kuma duniya ta yarda cewa su ƙasashen, idan Turkiya ta nuna abu ta ce tana da shi, to ta zarce shi. In ta ce yanzu a makami ta kai kashi 60 ko kashi 50, to duniya ta yi shaida sun kai kashi 90. Wato ba sa fitowa da abubuwa da su nuna ga baki ɗaya. Sannan kuma duk munafincin da ake yi, 'yan Misirawa da ɗaure gindi suke, su ma Misira suna ganin abokan gaban su ne, su ma suna da ƙarfin da za a yaƙe su. Sannan a zo magana su Pakistan. To dama waɗannan ƙasashen a cikin musulmi, su Malaysia, su su ne masu ƙarfi, amma an ka duba sauran ƙasashen musulmi, a duk kawai kyan wallami ce, murƙushe su za a yi cikin can. Kaga kenan wannan yake nuna mana cewa abubuwa kamar haka. Na farko, fa'idar da za mu samu a wannan, mu yadda mu ƙara gasgata manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko mu ƙara riƙe imaninmu, mu ƙara riƙe addini. Kowane lokaci abubuwa sun iya fa. Sannan mu yarda cewa na biyu, wannan tashin hankalin da yaƙe-yaƙen nan da ake yi fa, yaƙar musulunci ba fa za a daina ba. Kuma a ko'ina musulmi yake, kai ya ga cewa yanzu ana yin a wani ƙasa ba mu ba, mu ma nan shirin yaƙin namu ake, yaƙin mu ma ake kullum. Mu ne kawai muka zauna kara zube, ba ma lura da abin da yake wakana. Ko a ƙasashenmu yanzu waɗanda ba musulmi ba, yaƙin mu suke fafir ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar ƙarfi, ta hanyar menene, kashe mu a garurukan da mu ne aƙalliya, mu ne mafi ƙarancin mutane, wanda mu garurukan mu duk ba wani ba mu fahimta cewa yaƙan mu tattalin, yaƙan mu ake a siyasance, yaƙan mu ake duk wani abu na tuntuɗo ƙwaya a lalata mu, duk wannan yaƙi ne. A rinka in gizo muku ƙwaya, duk yaƙi ne, lalata matasanmu ne. In ka lalata matasan mutane suka zama 'yan ƙwaya, sun tashi daga aiki. To wannan na biyu kenan, mu tabbatar da cewa za a ci gaba da yaƙan musulmi, kuma yaƙin zai ta tsamari. In kana ji ana yaƙi yanzu, ana yi a tsagaita wuta, yaƙin za a yi sosai. Domin aƙidar Kiristanci da aƙidar Yahudawa, abinda suka haɗu a kai, ba yanda za a yi su zauna lafiya su yi abin da suke so su sun ga bayan musulunci. Shi kuma musulunci baka isa ka ga bayansa ba. To kaga yaƙi bai ƙare ba kenan. In nan Kirista a Najeriya yana so sai ya ga bayan mu, yana Kiristan arewa ko Kiristan kudu, yana ganin cewa sai ya ga bayan musulmi, to ai bai isa ya ga bayan musulmi ba. Kuma duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, shi ma ba zai zauna lafiya ba. Duk wannan sakarcin da muke, ana yaƙan mu ta ko'ina, muna gani mun yi zama marasa haɗin kai a wargaje, akwai tura da za ta kai bango, dole ma wanda suka rage su zo su tsaya su yi abin da ya dace. Ai ba ka zauna ba kullum kana kashe mutane, kuma mutane su nazira ma ido. A yau in ka kashe wannan, gobe ka kashe wannan, jibi ka kashe musu, gata sai sun nemi to me ya za su kare kansu. Ba wanda zai zama a rinka kashe shi kamar kiyashi ya ƙyale. Ko 'yan bindigan nan yanzu da suke ta kashe mutane, suna ɗaukan mutane, suna fansa, akwai lokacin da zai zo mutane za su fita neman su. Akwai lokacin da za mu ji gabaki ɗaya garin Sokoto sun tafi neman su, 'yan Kebbi sun fito, 'yan Zamfara sun fito, duk an fito da makamai an tafi noman su cikin joji. Ya za su yi? Sai an tsarkake jejin. Akwai lokacin saboda wulaƙancin da cin mutuncin da meye ya yi yawa, wanda mutane ko ba su da, ko ba mu fa da makamai, ko ba makamai, gabaki ɗaya mu mu fito mu shiga da makaman nasu suna harbi, mutum nawa za su kashe a kakkama su da hannu.
Ko ba mu da makamai. To akwai lokacin da tsoron zai guje, dole kuma sai ka yi haka, domin shine za ka rayu. Domin ba wanda zai rinka wulaƙanta ka, ya rinka kashe ka, ya rinka ma abu, kuma kawai ka zara ido ana kakkashe ku. Sai dai in daman ba ku da aƙidan musulunci, sai ku dai daman ku ba musulmin kirki ba ne ba. Amma mai aƙidan musulunci, mai musulmin kirki, ba wani wanda zai ji tsoron mutuwa ya guje mata. Domin innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke guje mata sai ta same ku dai. Allah madaukakin sarki kuma ya ce duk inda ka je ka ɓoye, walau kuntum fi burujin mushayyada yudrikumul mautu, yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwa za ta riske ku ko da kun hau bene ko kun gudu kun hau wani dogon tsani kun ɓoye, sai mutuwa ta zo ta same ku. Da haka dai idan muka zo za mu yi wa fi hadisin akhar tafsirin li hadhihi al-mawqi'a. To hadisin da za mu yi wannan yaƙin, wannan bayanin zai na sati mai zuwa idan muka zo zai bayani filla filla na wannan yaƙin da za a yi. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi akan wannan hadisin na gaba. Da muka duba duk za mu ga hotunan na wannan bimaraj ɗin min fauqa ihda tulal, wannan tarin saman da yanda yake da komai da komai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.